A karon farko Wike ya durƙusa wa Atiku har ƙasa bayan daɗewa da aka yi ana yin rigima tsakanin Gwamna Wike da ɗan takarar shugaban jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, wanda ake ganin rigimar na iya kai Atiku ƙasa. Amma Atikun ya yi iya ƙoƙarinsa ganin an zauna an sulhunta a kan irin wannan badakala da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a jam'iyyar PDP. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Tun bacin gama zaɓen fidda gwani na jam'iyyar PDP da aka yi, an samu ɓaraka mai tarin yawa inda aka ga waɗansu gwamnoni guda biyar. Gwamnan Wike da gwamnan Benue wato Ortom da sauran gwamnoni takwarorinsu wanda suka ƙauracewa ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP wato Alhaji Atiku Abubakar. Ana gab da zaɓe sun fito da rigingimu kala-kala wanda suke ganin cewa su ba za su mara wa Atiku Abubakar ɗin ba. Wanda hadda gwamnan jihar Benue wato Ortom, wanda ya fito yake cewa shi ba zai taɓa yarda ɗan Fulani ma ya mulke shi ba, domin 'yan Fulani su ne suke kashe masa al'ummarsa, don haka baya tare da su, baya tare da su. Wannan ce ta sa aka dinga tsugunne ba daɗi, wanda in ba ku manta ba Alhaji Atiku Abubakar ya je Ingila takanas saboda gwamna Wike, amma abin ya ci tura. Wanda kwatsam a wannan rana ta Laraba ce aka ga gwamna Wike ya kuma je ya ba wa Alhaji Atiku Abubakar haƙuri, inda yake har ma durƙusa masa. Wanda wasu suke ganin cewa Wiken ya fitar da wata sanarwa a satin nan inda yake cewa zai buɗe manyan ayyukansa, amma ya gayyaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da sauran shugabannin adawa domin su je su buɗe wannan aiki. Sai gashi kuma gwamna Wiken da kansa ya zo yana ba da haƙuri, inda aka ga ya gaisa da Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, wanda shi ma suka kara takarar da shi wanda aka kai gwamna Wike ƙasa. Wasu suna ganin cewa zafin kaye ne yasa Wike kwata-kwata bai miƙa wuya ba, amma a yanzu tun da ya huce ya gane cewa wanda ya nasara ya yi, ya kuma zo ya ba Alhaji Atiku Abubakar ɗin haƙuri dangane da irin ci masa mutunci da ya yi da maganganu da ya gaggaya masa a kan nasarar tasa, wanda shi yake ganin cewa shi fa maguɗi aka yi masa ba kuma kada shi aka yi ba. Rigingimun siyasa dai suna faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, inda jam'iyyun adawa da masu mulki suke rigingimu kala-kala, wanda an yi tarurruka kala-kala, wanda Atiku Abubakar ya je jihar Maiduguri wanda aka sa aka yi attacking ɗinsa da jifa. Ko me yake jawo hakan? Ganin ko ana ganin cewa Atiku Abubakar ɗin yana iya yin nasara ne wasu mutanen suke ganin ba su yarda ba, ko ko tsantsar tsana ce ake wa Alhaji Atiku Abubakar ɗin. Muna so ku ba da comment a description domin mu tattauna a ɓangaren siyasa, domin mu ga ta wacce hanya ya dace ko kuma 'yan PDP su kaɗa muhawara ta ina ne ya dace a gyara ɓarakar PDP baki ɗaya. Kar ku manta, idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda mun ɗaura sabon bidiyo za ku sami.